الذي رفع بالعلم أقدارا وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل مع الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، ومن صار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Zulƙa'ada, lissafin kwamitin mai alfarma sarkin musulmi, Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, wanda ya daidai da 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan huɗu shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami ainihin wato Alqadi Iyad. Wannan shine ainihin wato majalisi na 70. Wannan shine majalisi na 78 ga waɗanda suke da littafi a hannunsu. Idan za a duba alfasul khamisu ashara, istidrakun fi sifatil khaliq wal makhluq. An duba an gani, na san shafin wasu zai saba da nawa. Mala Alqadi ya ce wato riskar da wani abu wanda ya shafi sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, alkhaliqu da kuma almakhluqu, su ababen da ake halitta ɗin kenan. Ma'ana Mala Alƙadi Iyad da ya dinga kawo maka ya ce wa min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai kaza, to yana sunan kuma ya kawo maka, zai maka istidraki akan abin da ya shafi bambancin tsakanin sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifa ta bayin Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Da haka wannan cewa fi sifatil khaliqi, shi al-khaliqi ismul fa'il, shi Allah shi ke yin halitta. Al-makhluqu kuma ismul maf'ul, su bayi din su aka halitta. Kuma Allah ta'ala ya faɗa mana cewa afa man ya khluqu kamar la ya khluqu? Yanzu dan Allah wanda ke yin halitta zai iya zama daidai da wanda bai yin halitta? To wannan kasa tun daga annabawa har kowa da kowa, yayin da Allah ke iya yin halitta, to ba kuma yadda za a yi a haɗa shi da su da ba sa iya yin halitta ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa da kansa cewa shi yake yin ainihin wato halitta ɗin. Ya ce zalikumullahu rabbukum. Mai wannan maganar shine Allah ubangijin ku. Sai ce la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta da gaskiya in ba shi ba. Sai ya ce khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci kowane irin abu, fa abuduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Sannan ya faɗa cikin suratu ainihin wato Ar-Ra'di, sai da bayi tambaya ya ce qul man rabbus samawati wal ardi, ka ce waye ubangijin sammai da ƙasai? Idan sun yi shiru ba su da amsa, Allah sai ya ce wa annabi ga amsa nan, qulillahu, ka ce musu Allah ne. Sai ya ce qul, ka ce musu, afattakhattum min dunihi awliya'a, to yanzu wani Allah da shi ke wato shine ubangijin sammai da ƙasai, shi za a riƙa a matsayin wanda zai jibinci al'amarin mutane? Wanda kuke cewa a riƙa ɗin nan, fala yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallakan makansu amfani ba ko cutarwa. Sai Allah ya ce kulka ce musu, hal yastawi al'ama wal basiru, dan Allah za a haɗa makaho da mai gani? Am hal tastawi dhulumatu wan nur, ko za a haɗa duhu da haske? Am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi, ko abokan tarayyan da kuka samu Allah sun yi halitta irin yadda Allah ke yi? Fatashabaha al-khalqu alaihim.
Aka ɗauko halittar Allah aka ajiye, aka ɗauko tasu aka ajiye, aka kasa gane wanne ne na Allah. Duk yadda wani zai creating ɗin wani robot, wani wata tsiya da sunan mutum, ana kawo shi sai ka gane yana da bambanci da ɗan adam. Ko akwai wani wanda ya halitta, ya ƙirƙiri ɗan adam, sannan aka zo aka ajiye ɗan adam ɗin, aka zo kuma ga mutum, aka kasa gane bambancin tsakanin ɗan adam ɗin da aka haife shi ta hanyar mahaifa da kuma wanda shi wannan ɗan adam ɗin ya ƙirƙira? Shi yasa Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka'a, shin abokan tarayyar da kuka sa wa Allah, khalaqu, sun yi halitta ne, ka khalqihi, kamar yadda shi ma ya halitta, fatashabaha al-khalqu alaihim, sai halitta ta rikici aka kasa gane na Allah da naku? Tunda ko baya ba, sai Allah ya rufe maganin sai ce qulillahu khaliqu kulli shay'in, ka ce masa Allah shi ya halicci kowane irin abu, wa huwa al-wahidul qahhar. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne makaɗaici, kuma shi kaɗai ne marinjayi subhanahu wa ta'ala. Da haka kaga shi kansa Annabi Adama, abinda Allah ya faɗa tun farko kenan: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. To shi yasa zaka ga Allah madaukakin sarki sai ya tahaddi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Sai ya ce hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani mai halitta banda Allah subhanahu wata'ala wanda yarzuqukum minas sama'i wal ardi, la ilaha illa hu fa anna tufakun? To lalle ba wani abun bauta da gaskiya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Da haka irin su Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil, irin waccan akwai a cikin suratul Zumar: dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu fa anna tufakun, irin wannan. To shi yasa ga daga cikin sunayensa masu tsarki da ya tashi lissafowa sai ya ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Kaga sai ya ce huwa Allahul khaliqul bari'u, shine mai halittar, sannan kuma shine mai kirkirar halitta din. Da haka al-musawwir, wanda duk wata halitta da kaga yayi haka ya suranta, ya ga dama ya yi ta, ko ka san hikima ko baka sani ba, haka ya kamata a yi ta, shi yasa ya yi ta haka. Allazi ahsana kulla shay'in khalqa wa bada'a khalqal insana min tin, shine wanda yake kyautata kowane irin abu wajen halitta, shi yasa ya fara halitta. To daga nan, tunda ka ji Malam Alqadi ya ce maka istidrakun fi sifatil khaliqi wal makhluq, to duk wani wanda ka san yana da daraja sa daga ciki har da wanda ya fi kowa ƙololuwar daraja shine Annabi Muhammad. To alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluq. Shi manzon Allah yana cikin ababen da Allah ya halitta. An fahimta yi? To da ka gane wannan, dole ka fahimci akwai guraren da dole sai ka bambanta haƙƙin tsakanin alkhaliqu da almakhluqu, wanda nan ne yan bid'a suke cakuɗawa da gangan. Abin da yake na Allah ne sai su ɗauka su ba annabi. Lokacin da kake ƙoƙarin a rarrabe wa mutane, sai su mayar da abin rigima. An fahimta ai? To shine da haka shi Allah a matsayinsa na alkhaliqu yana da haƙƙi na bauta ne, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da haƙƙi na biyayya ne. Shi yasa kaga a mustawa ta ƙololuwa ba wanda ya kai annabi bautawa Allah, dan wannan ita ce tsakaninsa da Allah. An fahimta ai? To qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah ta'ala, al-qadi Abu al-Fadl, Allah ya datar da mu ya datar da shi, yace wa ha ana gani nan azkuru, zan ambatan maka nuktatan. Idan an ce nukta, ita ce mas'alatun daƙiƙa, wata matsala da za a ambata wacce take da zurfi, wacce fiha im'anun wa nazarun wa fikirun, a ciki tana buƙatar dogon tunani da nazari da bincike. Uzayyilu, sannan zan ƙara yin bayani, biha zal fasli, a wannan faslin, wa akhtimu bi hadha al, sannan zan cika da wannan faslin, wa uzihul ishkala, sannan zan gusar da rikici, biha, da ita, fi ma taqaddama, a cikin abin da ya gabata, an kullu da'ifil wahmi, ga duk mutumin da yake da raunin fahimta, saqimul fahmi, sannan fahimtarsa take da rashin lafiya. An fahimta yi? Tulakhisuhu, wacce Wato tukhallisu, wacce za ta ƙwace shi, min mahawi tashbihi, daga fadawa daji ihun ka banza na tashbihi. In an ce tashbihi shine ai kaga daga cikin ababen da ya ta kawowa, ya ce wa min asma'ihi ta'ala alhadi, sai ce to annabi ma yana da wannan sunan. Wa min asma'ihi ta'ala, sai ce ar-ra'ufur rahim, sai ce annabi ma yana da wannan wa sunan. To yana so ya bambance maka bambancin tsakanin sifa ta Allah da kuma sifa ta wa ta bayi din. Saboda haka bambanci tsakanin a samu musharaka ta suna da kuma dacewar ma'anan sunayen. Jiya na ba da misali a gurin karatu, na ce daga cikin sunayen Allah akwai alwadudu, shine masoyi. Kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ya ku jama'a ta, ku nemi gafaran Allah sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Sai ya ce inna rabbi rahimun wadud, saboda Ubangiji na yana da jin kai sannan masoyi ne. Me ma'anan wadud din? Wanda duk abin da zaka mai, duk yadda abin yake da girma, ran da ka gano abin ba daidai ba ne ka tuba ka koma zuwa gare shi, ya yafi. Bayan ya yafi kuma yana son ka har yanzu. Shine inna rabbi rahimun wadud. To amma sai muka ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake Allah ya ajiye shi a matsayinsa na ɗan adam, duk yadda yake da cikar kamala ta ɓangaren mutane, da yake irin kamalar da Allah ke da ita ba irin wannan bace. An gane? Shi yasa tare da ka'idan al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci idan mutum ya shigo duk taɓargazar da i kafin ya musulunta an yafe. Amma kun ga da ya kashe hawa shi ya kashe sayyidina Hamza, da ya zo ya musulunta, bayan tun da kafin musulunci duk abin da ya an yafe mai. Amma kamar da Allah ya ce ma Wahashi, da Allah Wahashi ya dan matsa, bai iya rayuwa yana kallon Wahashi fuska da fuska in ya tuna cewa shi ya kashe kanin mahaifinsa ko ɗan uwan mahaifinsa. Saboda Allah ya nuna maka cewa wannan ɗabi'a da annabi yana nan a matsayinsa na ɗan adam, amma ɗan adam ɗin da ya fi kowa daraja. Amma yanzu Wahashi a wajen Allah, shi da Allah suna da matsala? Kaga babu. An fahimta ai? To shine sai yake cewa, kaga sai ya ce wato zahazihu, za ta nisanta ka an shubahi tamwihi, dangane da shubuha ta ainihin wato ya mutsa abubuwa. Wa huwa shine an yi ataqi da anna Allah ta'ala, mutum ya ƙudurci Allah jallasmuhu, wanda sunansa ya ɗaukaka, fi azamatihi wa kibriyaihi, a cikin girmansa da buwayarsa, wa malakutihi, da kuma zurfin mulkin da Allah yake da shi, wa husna asma'ihi, da kuma kyawawan sunayensa, wa aliyi sifatihi, da kuma ɗaukakar sifofinsa, la yushbihu shay'an min makhluqatihi, to bai yi kama da wani abu na halittunsa ba. Wala yushabbahu bihi, sannan ba a kamanta Allah ɗin da su halittu ɗin. Wa anna ma ja'a, lallai duk abin da ya zo, mimma atlaqahu shar'u, abin da shari'a ta faɗe shi ta itlaqin sa, alal khaliqi, ta faɗe shi akan al khaliqu Allah, wa alal makhluqi, ta faɗe shi akan halittu, fala tashabuha bainahuma fil ma'ana al haqiqi, babu kamanceceniya tsakaninsu a cikin ma'ana ta haƙiƙa. Shi yasa na sha faɗa muku na ce karatu daban, fahimtar karatu daban. Idan Allah ya sauka da alheri, in kai karatu sai ka gane karatu. Yanzu kaga an daɗe ana karanta Ashifa a ƙasar nan, amma ga wannan babin cikin Ashifa, Alƙadi Iyad ya ba da ƙa'ida wajen fahimtar sunayen Allah da sifofi, amma in bida sun kasa gane ko kuwa. Kaga sai ya ce wa anna ma ja'a, duk abin da ya zo, mimma atlaqahu shar'u, abin da shari'a ta faɗe shi ta itlaqin sa, ta faɗe shi alal khaliqi, akan wa Allah wanda ke halitta, wa alal makhluqi, ta faɗe shi akan halittu, to fala tashabuha bainahuma fil ma'ana wal haqiqa. To sai mu ɗauki misali hannu. Qur'ani ba ya tabbatar da cewa Allah yana da hannu ba? Halittu ba? Kaga sai mu tabbatar wa Allah cewa yana da hannu, amma wajen haƙiƙanin ya hannun yake, fala tashabuha bainahuma, Babu tashabuhi tsakanin hannun Allah da hannun wa? Halittu. Yanzu mu ɗauki fuska. Ba Ƙur'ani ya tabbatarwa da Allah cewa yana da fuska ba? Sannan halittu fa raguwa wajen haƙiƙanin ya idan Allah yake da na halitta, kaga fala tashabuha bainahuma, babu kamanceceniyawa tsakaninsu. Saboda haka in ka ɗauki waɗannan sifofin, ka ɗauki ido, wannan ka'idar da ka ɗabbaƙa ta cewa annama ja'a mimma atlaqahu shar'u 'ala al-khaliqi wa 'ala al-makhluqi fala tashabuha bainahuma fil ma'ana al-haqiqi, babu kamanceceniya. To dukkan asma'u da as-sifatu na Allah, ɗauko shi, ɗabbaƙa shi kan wannan ka'idan, da haka zaka ka zauna lafiya. To su shi yasa malamai suka ce dukkan mu'addili wanda zai kore ma Allah wata sifa bai zama mu'addili ba ya kore sai da ya zama mushabbihi. Ka gane mushabbihi? An ce Allah na da hannu, sai da ya fara duba hannunsa tukunna, sai da ya kamanta shi da hannun Allah, sai ga kai ba zai yi ba a ce Allah na da hannu, sai ce ƙarya ne. To kuma duk abin da za su yi tawili zuwa gare shi, in an fassara hannu sai su ce ƙudura. To mu dawo, shin shi ma ɗan adam ɗin yana da ƙudura ko bai da ita? Yana da ita ko bai da ita? Yana da ita. To har yanzu ɗin dai ka kamanta Allah da bawa, domin ƙudura Allah na da ita, ɗan adam yana da ita. To sai ka dawo wannan ka'idar cewa wa anna ma ja'a mimma atlaqahu ash-shar'u 'ala al-khaliqi wa 'ala al-makhluqi fala tashabuha bainahuma fil ma'na al-haqiqi. Iz yayin da sifatul qadimi, sifar Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake da dadde tun fil azal, wato bi khilafi sifatul makhluq, ya safa da sifarwa sifar halitta. Kenan yanzu Allah ya tabbatar wa da ɗan adam cewa yana ji yana gani, faja'alnahu sami'an me, sannan ya tabbatar wa da kansa cewa shi ma yana ji yana gani. Kenan kaga sifar jin Allah da kuma ganin Allah ta saba da sifar jin ɗan adam da ganin ɗan adam. An fahimta ai? Amma sai aka samu at-tawafuqu fil ismi. Saboda haka tunda Allah da wani yare ya saukar da Qur'ani, to da abin da za a fahimci ibaran da shi zai yi magana. Su Larabawa a gurinsu in an ce hannu sun sani, in an ce fuska sun sani, in an ce menene sun sani. Amma haƙiƙanin yayin da Allah ya tabbatar wa kansa fuska, ya fuskar sa ta sake, to wannan kuma ya bama kansa sani, ba wanda ya sani. An fahimta ai? Sai yake cewa kaman yadda anna zatahu ta'ala, zatin Allah, la tushbihu zati, ba ta daidai da zatin kowa, kadhalika sifatuhu la tushbihu sifatil makhluqina, haka sifar Allah ba ta daidai da sifar kowa. Is sifatuhum, yayin da sifofinsu, la tanfakku, ba ta rabuwa, anil a'radi wal aghradi, dangane da akwai abin da yake bujiro mata da kuma wasu manufofi. Wa huwa ta'ala munazzahun an zalika, Allah ya tsarkaku akan wannan. Bal a'a, ba ma wannan ba, lam yazal bi sifatihi wa asma'ihi, Allah bai gushe ba da sunayensa da sifofinsa. Wa kafa fi hadha qawluhu, to ya isa a cikin wannan, laysa kamislihi shay'un. To kaga a cikin wannan ayar akwai kore ma Allah wani abu da kuma tabbatarwa da Allah wani abu. Yayin da Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah, a ƙarshe sai ce wa huwa sami'ul basir. Amma kuma Allah fa yana ji, yana gani. To sai ka ɗauka cewa wannan ka'idan na laisa ka mislihi shay'un kaman isbatu ne da nafi, ba wani abu wanda ya kama da Allah yayin da yake ji yana gani. To a cewa yana ji yana gani, an samu at-tawafuqu na fil asma'i. Kai ma kana ji kana gani, ba haka ba ne? Amma jin ka da ganin ka ba irin na Allah ba, naka laysa ka mislihi shay'un. Ba yadda za a hada jin ka da ganin ka da nawa? Da na Allah. To kaga fa wannan fa gashi fa babi ne fa cikin ashifa, amma ka ake ta tirka tirka da yan bid'a a ƙasan nan, sun kasa fahimta wannan babu. A ce Allah ya daidaita akan al'arshi, su ce ƙarya ne, su ce amma Allah gado. Wanda na ya ce wai wa ya hamilu arshe rabbika fawqahum yawma idin samaniya, wai gobe alkiyama mala'iku ba an ce Ko sahun mala'iku takwas ko mala'iku takwas wanda za su ɗauko al'arshi. Tun da an ce Allah yana al'arshi, wai an ɗauki Allah a mai da shi kamar tiran alewa. Wai an mai da Allah kamar tire a hannun mai talla alewa. Saboda haka mala'iku za su kinkimo Allah a sama. Haka mala'iku za su kinkimo Allah a sama al'arshi, su yi filin alkiyama da shi. Wala bala akwai matsala. Allah. An gane? To Allah ya kiyaye. An fahimta yi. Walillahi darru, wato a albarka ita tabbata ga man ƙala, wanda ya faɗi wannan, min ulama'i, daga cikin malami, wal arifin al muhaqqiqina, cewa at-tauhid isbatu zati ghairi mushbahatin. Wato shi tauhidi shine tabbatar da zatin Allah ba tare da cewa zatin kamanta ta da wani abu bil zawati daga cikin zatoci. Shi yasa al-Allamatul Usaimin ya faɗi wata ka'ida, yace duk ɗan bid'ar da ijara a ya kore ma Allah wata sifa, ka tambaye shi ka ce masa Allah subhanahu wata'ala yana da zati? Zai ce masa eh. In ya ce eh, sai ka ce masa ya zatin Allah yake? Zai ce maka bai sani ba. To sai ka ce dukkan wata sifa da Allah kake tambaya ta ya take, ni ma ban sani ba. Ba shi kenan ba? An zauna lafiya. An fahimta ai? Yauwa. Yanzu kaga daga cikin sifa na Allah ba akwai alhayyu ba? Eh. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dinnan gurin kowa ba yana da rai ba? Amma akwai muƙarana tsakanin ran Allah da ran bayi? Saboda ka'idar laysa kamislihi wa ba wata rai da za a yi muka. Amma wannan saboda halittu suna da rai, sai mu zo mu ce ƙarya ne, Allah bai da rai, don gudun ka a kamanta shi da halitta. Zai yi? To wallahi na faɗa muku karatu da mun fahimtar karatu da wala mu'attalatin, ko kuma korewa an sifati dangane da sifa. Wa zada hadhihi an-nuqtata al-wasiti, wannan matsala wacce take da zurfi take buƙatar bincike, alwasiti ya ƙara bayanan bayani. Wa hiya shine maqsuduna, manufarmu. Faqala, sai ce laysa ka zatihi zatun, zatin Allah ba daidai take da zatin kowa ba. Wala kasmihi ismun, haka sunansa bai daidai da sunan kowa ba ta fuskar haƙiƙanin ma'anar, ba ta fuskar muƙaranar sunayen ba. Ko tunda ai mun faɗa daga cikin huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salamu, ba akwai almu'minu ba? Eh, to ɗin nan gurin in ka tsallake musulmi, kowa mai sunansa ba mumini ba ko? To shikenan, tunda Allah almumini ne, kai ma mumini, sai mu karyata mu ce billahi alladhi ba mai da sunan Allah almuminu bane, dan tunda musulmi daga mataki na biyu almumini, dan kar a kamanta Allah da halitta, shikenan ba za a ce ma Allah almuminu ba. Zai yi? Kaga ba zai yi ba. To shine sai yake cewa wa hiya maqsuduna, ita ce manufanmu. Wa qala, sai ce laysa ka zatihi zatun wala kasmihi ismun wala ka fi'lihi fi'lun. Haka nan ba yadda za ka kai muƙaranan aikin da Allah yake mubasharatan da dukkan aikin da ɗan adam yake mubasharatan da kansa. Shi yasa aikin da ɗan adam yake yi idan zamani ya canza yana buƙatar takaddu, amma idan Allah ne ke yin abu kai tsaye, ɗan adam bai da hannu a ciki, to za ka ga duk yadda zamani zai canza, wannan aikin bai buƙatar updating ɗin shi. Ka ɗauki misali yanzu rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, ya tambayi sahabbai, ya ce musu wannan ranar in ta fito kun san ina take zuwa kuwa? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzon Allah ya ce to kullun da safe za ta fito gabas. Wannan dalilin yasa zaka ga Qur'ani sai ce maka rabbul mashriqi wa rabbul maghribi, ya ce maka rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ya ce maka rabbul mashariqi wal magharibi. Me yasa aka ce mashariq? Yanzu ai mun tashi za mu kalli alƙibla nan, kaga gabas ɗaya. To amma an ce ka nuna gabas biyu, ina ne gabas biyu?
Nan shine yamma. To amma an ce ka nuna yamma biyu, ina za ka nuna? To ballantana ka kalli nan a ce ka nuna gabas da yawa, ballantana a ce ka nuna yamma da yawa. Saboda haka Allah ya ce masharik ne saboda inda rana take bullowa da safe ba guri ɗaya ba ne. Yau ta fito daidai nan, gobe ta karkata nan, jibi ta karkata nan. Shi yasa aka ce mashariki, haka inda take zuwa ta faɗi. To da ya ce kun san koya take, sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai manzon Allah ya ce to haka kullum take bullowa da safe. In ta tashi ta ji yamma inda ba kwa ganin ta, inda za ta faɗi, za ta faɗi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, ta nemi izini a ba ta dama cewa Allah sujjada, in ta yi sujjada a ce ta dawo. Yanzu dan Allah yau waye zai iya faɗa mana shekarun duniya nawa? Eh? Duniya yau, dan Allah wa zai iya faɗa mana shekarun ta nawa? Kaga ba wanda zai iya faɗa mana shekarun ta nawa ko? To yayin da ba wanda zai iya faɗa shekarun duniya nawa, to tun da ka zo duniya baka taɓa ji ba an ce wannan ranar da Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana tafiya akan wata matabbata da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, sai ce dalika taqdirul azizul alim. Dan Allah ka taɓa jin ana sanar da duniya ana cewa to jama'a da Allah kowa i nemo haske ya tanadi wata kaza, saboda rana fa za ta samu matsala yanzu, tana buƙatar sai an ɗauko wasu ƙwararrun injiniyoyi sun hau sama sun gyara ta? Dan Allah ka taɓa ji? Me yasa? Saboda wannan aikin da Allah ke ne mubasharatan. Amma yanzu wannan salular da yake ɗan adam ne ke yi, wayoyin da ake yanzu, wayar farko yanzu inda za a fito da ita, in ka kalle ta yanzu dariya za ka yi. Ba haka bane? Motar farko da Bature ya fara yi, da za a ɗauko ta yanzu a ajiye nan, wani in ya fara dariya sai ya tuntsira. Don a lokacin da aka yi ta zai ga kai, ashe fa da an yi mota, an yi ƙauyanci, yanzu wannan mota ce, to ya ma aka yi wannan ta zama mota? Ko ba haka bane? Gidajen da suke yanzu su ne latest gidaje a unguwanni yanzu, ko? Ka ba da shekara 30 nan gaba ka gani, kana kallon sai kaga sun zama tsofaffin wa gidaje. An yi latest gidajen da an riga an wuce su, ba ta su ake ba, saboda wannan ɗakin ɗan adam ne. To shi yasa a munasaban alƙiyama da duniya za ta canza, Allah sai ya ce wa taral jibala tahsabuha jamidatan, sai ya ce wa hiya tamurru marra sahab, sai ya ce sun Allahi alladhi atqana kulla shay'in. Saboda wannan sana'a ce ta Allah, duk abin da zai yi itiqanin sai yake ɗauke yake. Shi yasa da ya zo wajen rini sai ya ce sibgatallahi, rinin Allah, wa man ahsanu minallahi sibga. Me yasa ya zama rinin Allah? Yanzu kanka dan adam in zai fito da bakin gashi yake fitowa, amma a hankali baki sai ya komawa. Dan Allah in ba Allah ba, wa ke iya mayar da bakin abu ya koma fari? Kaga shi kadai ke yin wa, shi kadai ke yin wannan. Eh, duk marinar da za a kai bakin abu a ce su mayar da shi wa fari, sai dai farin abu su mayar da shi baki. Amma Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ke da wannan ikon, farin abu, bakin abu a mayar da shi mai fari. Shi yasa kaga daga cikin awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadir, sai ya zamanto daga cikin abin da malamai suka ce waja'akum an-nadir akwai ashebu, furfura. Shi yasa malam mai zuri ya ce kafaka mashibar asaka min nadirin yugalibu launuhu launas sawadi, ya ishe ka wa'azi. To kaga wannan duk yana daga cikin aikin wa? Aikin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka in ka ɗauki ɗan adam shi kuma, mun sha yin bayani muka ce babu wani mutum da zai iya karatu ya san ɗan adam ga baki ɗayansa. Shi yasa shi Allah da ya faɗi maratibu na halittarsa guda takwas, wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-idama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da ya gama sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dan baka sanya akai ba.
Yanzu daga lokacin da kowanmu ya taso zuwa yanzu, dan Allah yanzu waye zai iya lissafa takalmi nawa ici ne? Eh? Eh? Dan Allah wa zai iya lissafa? To amma dan Allah mu duba mu gani, da takalmin da muke sawa da kafanmu, wanne yafi wani ƙarfi? A'a, wani takalmin ma katako katako a jiki, danko danko, roba roba, ba haka ba ne? Haka ne? To amma takalmin ne ke cinyewa ya bar kafa, ko kafa ce ke cinyewa ta bar takalmin? Saboda me? Saboda wannan takalmin sana'a ce ta ɗan adam, wannan kuma kafar sana'a ce ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa kaga yake cewa walasmihi wala kasmihi ismu wala ka fi'lihi fi'lun. Aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake mubasharatan ba za ka haɗa shi da aikin da ɗan adam yake ainihin wato ba. Shi yasa aikin da Allah ke akwai cikakkiyar kamala, amma aikin da ɗan adam ke dole sai ka samu akwai naƙasu a ciki. An fahimta ai? Wala ka sifatihi sifatun, haka nan sifarsa kaman sifa, wala ka sifata, haka nan kaman sifansa sifatun, ba wata sifa da ta yi kama da shi, illa min jihati muwafaqatil lafzil lafza, sai dai ta fuskar lafazi ya dace da lafazi. To yanzu wannan babin ka cokal a cikin Ashifa, in ka fahimce shi, duk rigimar da za ku da yan bida akan asma'u wa sifatu ya ishe ka ka warware. Kuma shine abin da muka faɗa. Kaga duk abin da za su kawo na abin da muka tabbatarwa da Allah, to an samu lafazi ne kawai ya dace da lafazi, amma ya yi kama da na Allah? A'a, saboda ka'idar laisa ka mislihi shay'un. Wajallati zatul qadimatu, zatin Allah subhanahu wa ta'ala wacce take kadima ta girmama an takuna laha sifatun hadithatun, a ce tana da sifa fararra, kamar stahala, kamar yadda ba zai ba an takuna lizatil muhdathati sifatun qadima, ga zatin abin da yake fararre ne a ce yana da sifa ta wacce take da daddiya. Ma'ana su kuma halittu babu wani wanda yake da sifa ta dindindin, Allah kaɗai ke da sifa ta dindindin. Shi yasa ga manzon Allah ya fassara cewa huwal awwalu alladhi laysa qablahu shay'un, shine na farkon da farkon sa bata da farko, sannan shine na ƙarshen da ƙarshen sa bata da wa, bata da ƙarshe. Amma duk wata awwaliya in ka cire ta Allah subhanahu wata'ala, ta akwai lokacin da ta fara kuma tana da ƙarshe, ko ba haka ba ne? To sai ya ce wa hadha kulluhu mazhabu ahli al-haqqi was sunnati wal jama'a. Daga cikin sifar Allah akwai alimun, ya faɗa can ya ce fa basharnahu bi gulamin alim. Daga cikin sifar Allah akwai halimun, ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. Kaga an samu at-tawafuqu na lafazi da lafazi ne, amma ba za ka haɗa cikar kamalar ilimin Allah da nasu ba a ce haka ake nufi, ba haka ake ainihin wato nufi ba. To faqis ala zalika, duka ragowar kai kiyasi ka ɗora su akan wannan. Wa qad fassara al-imam Abu al-Qasim al-Qushairi qawluhu, ya fassara hada li yazidahu bayanan, dan ya ƙara bayani ya fito fili. Fa qala, sai ce hadhihi, wato wannan ita ce al-hikayatu, hikaya wacce tashtamilu ala jawami'i masail tauhidi, wacce ta ƙunshi ta tattaro masail na tauhidi. Wa kaifa tushbihu zatuhu zatal muhdathati, ta yaya wato zatin Allah subhanahu wa ta'ala za ta yi kamanceceniya da zatin halittu fararru. Wa hiya bi wujudiha, bayan ita dan halittar dangane da samuwarta, mustaghniyatun, wato shi Allah ya wadatu. Wa kaifa yushbihu fi'luhu fi'l al-khalqi, ta yaya za a kamanta aikin Allah da aikin halitta? Wa huwa li ghairi jalbi unsin aw daf'i naqsin, alhali shi ba tare da janyo wani kewa ba ko tunkuɗe na ƙasa, hasala ya tabbata, wala bi khawatir, ko ta hanyar khawatir, wa agharadin, ko ta hanyar manufofi wuji da wanda ake samu, wala bi mubasharatin wa mu'alajatin zahara, ko ta hanyar mubashara ko mu'alaja zahara wanda ya bayyana. Wa fi'lul khalqi la yakhruju an hadhihi alwujuh, shi kuma halitta ba za ta fita daga wa'annan fuskokin ba.
Wa qala akhar, wasu suka faɗa, min mashayikina ma tawahhamuhu, abin da suka yi, wato suka yi ɗimuwarsa, bi awhamikum, da ɗimuwa irin taku, aw adraktumuhu, ko suka riske shi, bi uqulikum, da hankula irin naku, fa huwa muhdathun mithlukum, ko kuma duk abin da kuka yi wahami da wahaminku ko kuka riske shi da hankulanku, fa huwa muhdathun mithlukum, to fa halitta ne irin ku. Wa qala al-imam Abu al-Ma'ali al-Juwayni: man itma'anna ila mawjudin taha ilayhi fikruhu fa huwa mushabbahun. Yana maganan cewa duk mutumin da ya natsu zuwa ga wanda yake samamme, wanda tunaninsa ya kai makura zuwa gare shi, ma'ana kamanta Allah subhanahu, tunda duk wannan fitina an same ta cikin addini, an samu mushabbiha, za su yadda cewa eh, Allah yana da sifa iri kaza, amma kuma sai ce sifar irin tasu ce. Wani ma sai ya daga sai ce wannan hannun nawa da kuke gani irin hannun Allah ne. A to wanda ma ya wuce aka samu masu cewa masu Allah ne gaba ɗaya. Ai ba maganar tashbihi ake ba ma. Wanda ya daga hannun shi ya ce hannunsa irin hannun Allah ne, kaga shi mushabbihi ne ko? To wanda ya zo gaban ka ya ce shi Allah ne, ya za a yi? To shine maganar da yake wa man nitma'anna ila nafi al-mahdi, wanda ya natsu zuwa ga korewa tsantsan, sai ce fa huwa mai mu'attilun, wannan mu'attili ne, kore ma Allah sifa. To kuma duka an samu dama guluyi sai haifar da jafa'i. Shi yasa kullum ahli sunna ba wanda ya kai su shan wahala, saboda suna ƙoƙarin su tsaya wannan wasatiyyar da Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan mai wasata, haka muka sanya ku al'umma wasatiyya, tsaka tsakiya. Idan ka ɗauki raguwar addinai, to addinin Musulunci shine wasat tsakanin kowane irin addini, Yahudanci da Kiristanci. An fahimta yi? To shi yasa sai musulmi sai kaga suna shan wahala tsakanin waɗannan addinan, a lokacin da ya zama wajibi gare su su girmama Annabi Musa da littafin da Musa izo da shi, su girmama Annabi Isa da littafin da Annabi Isa izo da shi. Su kuma a tsaitara ɗin babu abin da ya lazumce su cewa dole sai sun girmama manzon Allah. Shi yasa kaga ba zai yiwu ba dan wani Kirista ya ɗurawa Annabi sallallahu alaihi wasallama zagi ko ba Yahudi, sai ka ce to kai ma bari ka rama, bari ka ɗurawa Annabi Musa zagi ko Annabi Isa. Kaga dole haka za ka ɗauki dafin ka yi mai ka yi haƙuri, ko kuwa? To haka nan dan ɗan Shi'a ya zagi sai na Mu'awiya ko ya zagi sai na Abakar, ba ka ce to kai ma bari ka al musulma ba karama akan sai na Ali dan ka hucewa, ka huce haushi. Haka za ka yi haƙuri. Shine wasaɗiya ɗin. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan mai wasata. Shi yasa akan kowace irin matsala da kowace ƙadiyya ahli sunna suka fi kowa shan wahala, saboda su suke ƙoƙarin sai sun tsaya tsaka-tsakiya akan kowace irin matsala, ko kuwa? To wannan shine. To in ka ɗauka tsakanin khawarij da wa'annan, tsakanin wa'annan da wa'annan haka. To sai yake cewa wa in qata'a bi mawjudin i'tarafa bil ajzi, in ya yanke da abin da yake samamme ne, to ya i'tirafi da gajiyayye an darki haqiqatihi, dangane da riskar haƙiƙaninsa, fa huwa muwahhadun. To wannan shine wanda ainihin wato aka kadaita. Wa ma ahsana qawla Dhun al Misri, me kai kyan maganan Dhunnun al Misri da ya ce haqiqatut tauhidi, haqiqanin tauhidi, an ta'lama anna qudratallahi ta'ala fil ashiya'i, ikon Allah, ƙudurar Allah akan abubuwa, bila ilajin, wato ba tare da ilaji ba, shine magani, wa sun'uhu laha bila mizajin, sannan sana'ar Allah ba tare da cakuɗa wani abu. Wa illatu kulli shay'in, illar kowane irin abu, sun'uhu, shine sana'arsa, wala illata li sun'ihi, babu wani abu da zaka ce Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda kai in za ka yi abu sai za ka amfana da wani abu, za ka yi abin da ba amfana za ka yi ba, za ka yi ba. A'a, shi Allah ba haka yake ba. Wa ma tusawwara fi wahamika, duk abin da zaka suranta a wahaminka, fallahu bi khilafi, Allah sabanin haka yake. Wa hadha kalamun ajibun nafis, wannan magana ce mai ban mamaki mai tsada, Muhaqqaqun, wanda aka tabbatar da shi. Wal fasl al akhar, fasali na daban, tafsirul liqawlihi laysa kamislihi wa shay'un. To sai su ja rabin aya, sai su ki ƙara rabi. Allah da ya ce laysa kamislihi shay'un, ya ce maka huwa samiul basir, ya tabbatar wa da kansa sifa ta as-sam'u da al-basaru. To sai ka sake dawowa farkon ayan, sai ka ce to jin Allah da ganin Allah ne, ba wanda ya kama da irin nashi, ko kuwa? Wasani, na biyu, tafsirul liqawlihi la yusalu amma yaf'alu. Ba a tambayar Allah akan abin da ya aikata, wa hum yus'aluna, amma su mutane su za a tambaya. Me yasa ba za a tambaya Allah ba? Saboda Allah yana da alhikmatu tamma, sannan yana da alhujjatul baliga. Qul fa lillahi alhujjatul baliga walau sha'a lahadakum ajma'in. Sannan yana da hikmatun baliga, fa ma tugunin nuzu. To amma bayi yayin da ba su da wannan, to shi yasa kaga da za a wayi gari mutanen rabin Kaduna, Allah daga gurin shi kawai turo da wani abu ya ce yana so rabi su mutu, ba wanda ya sai tambayi Allah dan me. Eh, akwai? To kai yanzu ko wani ka tashi ka kwada mamari ana zaune, sai an tambaye ka me ya faru, ko kuwa? Ha kawai ana zaune, ba wai ka kashe ba, Kamaru wani ma sai an tashi ana kici kicin me ya faru kamare shi. To ka gani, an fahimta ai. To wannan yasa shi yasa duk abin da Allah yi ba a tambayar Allah me yasa kai kaza. Amma su bayan in sun yi sai an tambaye ku, ku me yasa kuka yi kaza? Eh, an fahimta ai. Shi yasa ya tattara duka guda biyun, yace fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Yace da manzannin da ya aiko da waɗanda aka turo manzanni duk ya tambayiwa kowa. Wasalisu tafsirin liqaulihi, na uku kuma tafsiri ne ga faɗin Allah, inna ma qauluna li shay'in, maganan mu akan wani abu, idza aradnahu, in muka yi nufin sa, shine an naqula lahu kun fayakun, mu ce ma abin zamo sai ya zamo. Sai ya ce sabbatana Allah wa iyyaka ala tauhidi. To Allah ya tabbatar da mu da kai akan tauhidi, wal isbati wat tanzihi. Kaga da isbati, abinda Allah ya tabbatar wa da kansa ka tabbatar masa. Tanzihi shi da ka tsarkake Allah daga jingina wa Allah abinda bai kamata a jingina masa ba. Wajannabana, Allah ka nisantar da mu tarafai, bangarori guda biyu na addalalati wal gawaya, bata da kuma halaka. Min at-ta'tili, me yake nufi shine ta'tili, kakka shiga ɓangaren wa'inda Allah zai tabbatar wa da kansa sifa su kore su ce babu. Wat tashbihi, ko kuma Allah ya ce yana da sifa ka ce eh ka yadda, amma kuma sifan Allah ɗin daidai take da irin taka. To kakka shiga wannan. To shi yasa ya roƙi Allah akan wannan, ya ce bi mannihi wa rahmatihi, da baiwar Allah ɗin da kuma jin kansa da rahamarsa. Wannan shine abin da alƙadi ya faɗa a wannan babu. To in kana ɗalibin sunna da ka fahimci wannan babin, sanda duk rigima ta haɗa ka da su akan babin al-asma wa sifat, ɗauko shi kawai, shine istidrakun fi sifatil khaliq wal makhluq. Suka ce duk abin da alqadi ya faɗa a nan gurin ita ce fahimtar mu da aqidan mu dangane da sifar Allah da sunayen Allah. In ya kawo fuska ka ce eh mun yadda yana da fuska, amma an samu haɗuwar lafazi da lafazi ne kamar yadda ya faɗa. Ya fuskar take wala ban sani ba, shikenan kawai. Eh, in ya kawo hannu ka ce shikenan ka yadda Allah na da hannu. Ya hannun yake ka ce wala baka sani ba, an samu haɗuwar lafazi da lafazi ne, shikenan ko? To kaga fasl albabur rabi'u, babi na nawa? Na huɗu, fima azhara Allah ta'ala ala yadayhi, zai yi bayanin akan abin da Allah ya bayyana ta hannayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min al-mu'jizati, na mu'jizozi, wa sharrafahu bihi, da kuma abin da Allah ya daga daraja annabi da shi min al-khasa'isi, na keɓantattun darajoji, wal karamati, da kuma mai karamomi. Qala al-qadi Abul Fadli, al-qadi Abul Fadli yace hasbul muta'ammil, ya ishi wanda yake lura, an yi haƙiƙa anna kitabana, ya tabbatar da cewa wannan littafin namu hada lam najma'ahu, ba mu haɗa shi ba mun tara shi limunkiri nubuwati nabiyina, wai ga wanda yake inkarin annabtar annabi. A'a, ba littafi bane da ya rubuta Dan yayi raddi ga wanda bai yadda da annabcin manzon Allah ba. Wala lita'inin, ko wanda zai yi suka fi mu'jizatihi, a cikin mu'jizojin manzon Allah. Fa nahtaju ila nasbil barahin, ballantana mu buƙaci zuwa ga kafa hujjoji alaiha akan wannan, wa tahsini hauzatiha, da kuma tsare wato abin da ya shafi iyakokin ita hujjojin da za mu kafa, hatta ya tawassal al-muta'ilu ilaiha, har sai da shi mai suka zai yi tawassuli zuwa ga wa'annan hujjojin dan ya gane cewa abin da muka faɗa na tabbatar da manzancin ba wannan ba ne. Wa tadhkuru shurut al-mu'jizi, ballantana ta ambaci shuruɗo ta za ta ambaci sharuɗoɗin mu'jiza, wa tahaddi, da kuma ƙalubalanta, wahadahu, shi kaɗai, wa fasada ƙauli, da lalacewar zancen man abtala naskat shara'i, wanda ya yi mai ambaci cewa ba a naskun shari'a, tunda daga cikin aƙidun Yahudawa ba su yadda cewa ana naskun, akwai annasikh wal mansukh ba. Wa raddahu, ya kuma yi raddinsa, ya ce a'a, bal allafnahu, mun wallafa littafin nan ne li ahli millatihi, ga ma'abuta addinin musulunci, waɗanda suke kan addinin Annabi, almulabbina, waɗanda suka amsa kira, li da'awatihi, ga da'awar manzon Allah, almusaddiqina li nubuwwatihi, waɗanda suka gazgata annabtar manzon Allah, li yakuna ta'kidan, dan wannan littafin idan to karfafawa ne, fi mahabbatihi, wajen san da suke lahu, ga Annabi. Sannan wa man mata li a'malihim, sannan ya zamanto ƙari ne ga ayyukansu. Sai ya kawo li yazdadu imanin, dan su ƙara imani, ma'a imanihim, tare da imanin da suke da shi. Wa niyyatuna, niyyar mu, an nuthbita fi hadal babi, mu tabbatar a wannan babin, ummahati mu'jizatihi, wato asalin mu'jizojin manzon Allah, wa mashahiri ayatihi, da ayoyin da suka fi shahara, litadulla, dan te nuni, ala azimi qadrihi, akan girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda rabbihi, a wajen Allah. Wa ataina minha, mun zo daga cikin ta, bil muhaqqaq, da abin da aka tabbatar, was sahihil isnadi, da abin da yake ingantaccen isnadi, wa aktharuhu, mafi yawanci, mimma balagal qat'a, abin da ya kai yanki auka da koya kusa. Wa adafna, mun jingina, ilaiha, zuwa gare ta, ba'da ma waqa, a sashen abin da ya auku, fi mashahiri kutubil a'imma, a cikin littattafai na a'imma waɗanda suka shahara. Wa idza ta'ammala al-muta'ammil al-munsif, idan mai insafi ya lura, ma qaddamnahu, abin da ya gabatar, min jamil atharihi, na kyawun wato asarinsa, wa hamidi siratihi, na kyawun gurabinsa da kuma abin yabo da godiya na tarihinsa, wa bara'ati ilmihi, da kuma ƙwarewar iliminsa, wa rajahati aqlihi, da kuma rinjayen hankalinsa, wa hilmihi, da haƙurinsa wanda yake ɗauke da dauriya. Shi yasa cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala mun faɗa mun ce akwai alhalimu. Alhalimu wanda yake ɗauke da haƙurin da yake akwai muguwar dauriya a ciki. Don in ba Allah alhalimu ba, ta yaya bayansa za su yi imani saboda shi, wani ya kama su ya kashe, kuma yana kallo ya zira mai ido? Kai yanzu wanda gwamnatin tarayya kasan tana so tana yi da shi, wani zai kama shi ya kashe yanzu. Misalin da zaka bayar, kamar a ce dan wani gwamna a jiha ko dan wani shugaban ƙasa, ka je ka kama shi ka kashe ana kallo, kuma sai gwamnati ta zira ma ido. Kaga sai Allah. Jiya mun ba da misali muka ce ma'aiki ma aka taba a Uhudu, yayi magana, Allah ya ce al'amarin su ba hannunka yake ba. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. To kaga wa jumlati kamalihi, da kuma wato cikar kamalarsa, wa jami'i khisalihi, da dukkan ɗabi'unsa, wa shahida halihi, da abin da aka gani na halayensa, wa sawabi maqalihi, da maganarsa ta daidai, lam yamtari, ba wanda ya kokonto, fi sihhati nubuwwatihi, a cikin ingancin annabta, sidqi da'awatihi, da kuma gaskiyar da'awarsa.
Wa qad kafa hadha ghayra wahidin fi islamihi wal iman bihi. To wannan ya ishi ba ma mutum ɗaya ba a cikin musuluntarsa da imaninsa da shi. Sai ya ce farawaina, sai muka ruwaito an Tirmizi wa Ibn Qani wa ghayrihima bi asanidihim anna Abdullah ibn Salam qala, ya ce lamma qadima Rasulullahi al-Madinata, yayin da manzon Allah ya zo garin Madina, ya ce ji'tuhu, sai na zo li anzura ilaihi, dan in ga manzon Allah. Yace falamma stabantu wajhahu, lokacin da fuskar Annabi ta bayyana gare ni, araftu anna wajhahu laysa bi wajhin kadhabin. Yace wallahi ina ganin fuskar manzon Allah na gane ba makaryaci ba ne wannan Abdullahi bin Salam. To in kaga Allah ya ce qul ara'aytum, menene can cikin Suratul Ahqaf da kuma cikin Suratul Ali Imran ƙarshe ƙarshe ko a ba qul ara'aytum ma wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi fa amana wastakbartu. To in kaga an faɗa sai a ce ka Abdullahi bin Salam wa gairihi, saboda bincike ya nuna har manzon Allah ya bar duniya shekara 10 dai yana da awa a Madina, ba a samu Yahudawa cikin hannu a ƙasar musulunta ba. Ba su da mutunci. To kaga shi ran da Annabi ya zo garin Madina ya tafi dan ya ga Annabi lokacin da za a taro shi, kaga sai ya ce falan mastabantu wajen, lokacin da fuskar Annabi ta bayyana gare ni, ya ce daga ganin fuskar Annabi, ya ce arabtu annahu laysa bi wajhin kadhab. Yace ina ganin fuskar manzo Allah na gane wallahi wannan mutumin ba makaryaci ba ne. حدثنا به القاضي الشهيد أبو علي قال حدثنا أبو الحسين الصرفي وأبو الفضل بن خيرون عن أبي يعلى البغدادي عن أبي علي السنجي عن علي بن محبوب عن الترمذي. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الوهاب الثقفي ومحمد بن جعفر وابن عدي ويحيى بن سعيد عن عوف بن أبي جميلة عن جميلة الأعرابي عن زرارة بن أبي أوفى عن عبد الله بن سلام الحديث وأبي رمعة التميمي يتي أتيت النبي، ناذو وجن النبي ومعي ابن لي، tare da ni akwai ɗana. Fa urituhu, sai aka nuna min Annabi. Falamma ra'aituhu, lokacin da na gan shi, qultu, sai na ce hada nabiyullahi, wallahi wannan da ganin sa ka san annabin Allah ne. An fahimta ai? To wannan kenan. Shi yasa muka fa sha faɗa muka ce shi manzon Allah alamomin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye bai buƙatar ya tallata wa duniya ya ce ku so Annabi, saboda manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Ba yadda za a yi ka ga manzon Allah ka zauna da shi ka yi mu'amala da shi, in dai ɗabi'u na kyau na sa a so mutum, da ka ga manzon Allah za ka ji kana son wannan mutum. To shi yasa Allah da ya aiko shi da littafi sai ce to a bi shi kawai. In dai kana son shi to yanzu ka bi shi, ko ba shi kenan ba? Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na san yau ruwa ya tada ƙura, karatun ma in ta kan gaba kan ba za a yi, dan ni wallahi na ɗauka ba za a yi karatun ba, malam sakatare. Shi yasa na saki jiki ne zama na eh shi yasa na zo littafi. To abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada. Da na so in yi magana amma dai ba zan yi magana ba, zan faɗa muku dalili. Abinda na faɗa daidai Allah ya sa mu dace, wanda ne kuskure Allah ya yafe mana. Wa bi hadal magana me? A ai ba ku san magana da zan yi ba, ni dai na sani ai. Wa bi hadal qadri kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.